Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da kamfanin Hollandia take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kamar kullum akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi yake amsa mana tambayoyi cikin wannan shiri namu. Gabata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wannan shiri shine shiri na 11 cikin wannan wata mai albarka. Gabata malam, mai tambaya na tambaya, wai shin malam, da gaske ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a sai da gida don a yi kasuwanci da kuɗin?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Barkanmu da warhaka.
Na'am.
Malam Usman, gaskiya ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi hani kan wani abu kamar haka.
Na'am.
Abin da yake a hadisi ruwayan Abu Dawud da Tirmidhi da ma wasunsu cikin marawaita hadisi sun rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man ba'a ardan aw aqaran thumma lam yaj'alhu fi thamanihi fakana qaminun ala Allah Allah yubarika fi, ko kuma wani lafazi kusa da haka.
Na'am.
Abinda wannan ke cewa shine duk wanda ya sayar da gida ko ya sayar da wani fili, amma bai sake sayan gida ba ko bai sayi fili ko makamancinsa ba, to in yi kasuwanci da kuɗin, ya cancanta Allah ba zai sa albarka a cikin wannan kasuwancin ba.
Na'am.
Malam Usman, malamai sun kai sun kawo don bayanin me ake nufi da wannan hadisin.
Na'am.
A dunkule abin da suke nufi shine kai ne da iyalanka, Allah ya rufa maka asiri, ka mallaki gida, kuna zaune cikin suturarku da mutuncinku da rufin asiri, sai ka hango wani abu na kasuwa ko wani abu na harka ko wata harƙalla da kake ganin cewa in ka samu jari da yawa za ka samu abu mai yawa a ciki, sai ka rasa abin da za ka sayar don kai jari, sai ka sayar da gidanka da iyalanka suke ciki, halin da suke ciki na rufin asiri ya zamto cewa ka cire su daga ciki.
Gaskiya.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan abin da ka yi da wahala in ka sa kuɗin a cikin abin da ka tozarta iyalinka ka je don ka nema, da wahala ka samu.
Na'am.
Shine Allah zai kwashe albarkan wannan abun.
Na'am.
Tunda ka san mutum a ce ya mallaki gida ba karamar alfarma ba ce ba, Ba karamar rufin asiri ba ne ba.
Ƙaramin rufin asiri ba. Gaskiya.
Ka sani Malam Usman, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya kai yana cewa arba'u min sa'ada, abubuwa guda huɗu idan Allah ya baka jin daɗin rayuwar nan, in aka haɗa maka su baki ɗaya, in aka baka wani kuma daga cikinsu, to an baka wani ɓangare na jin daɗin rayuwa. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa albaitul wasi, akwai gida wanda yake yalwatacce wadatacce, da kuma mata ta gari.
Wadatacce. Na'am.
Sa'annan almarkabul hani, da abin hawa marar gardama. Tambayi waɗanda abin hawan su ya sa su a gaba yadda suke ji.
Gaskiya.
Sannan kuma akwai aljaru salih, da makwabci na gari.
Na'am.
Saboda haka Allah ya saka a cikin jin daɗin rayuwa, ka mallaki gidanka, sai ka ce kai kuma bari ka nemo wa kanka wani jin daɗi da kwanciyar hankali sama da wanda aka baka yanzu. To irin wannan wato shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi a wannan hadisin.
Na'am.
Wannan yana gwada mana wato shi mai gida jin daɗinsa da farin cikinsa ya kamata ya zamto shine kwanciyar hankalin iyalansa.
Gaskiya.
Saboda haka bai kamata a ce shi zai ba da gudunmawa wajen ƙara tarwatsa su da ɗaga musu hankali ba. Saboda mutum in bayi da gida mallakarsa, dukkan gidan haya ba kamar naka ba, komai wato gajiyawarsa.
Bai ba. Bai ba.
Saboda haka yana da kyau mu gane cewa hatta ya za mu sarrafa kuɗinmu in mun samu, shari'a tana tsoma baki a kai.
Allah.
To cikin abin da ta hana akwai wannan. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam yake ce, malam, ya hukuncin gyatsawa, yana karya azumi?
Duk wani abin da yake fitowa yake daga cikin mutum.
Baya karya azumi. Abu mai shiga shine ke karya azumi.
Na'am.
Kaga yanzu ai amai baya karya azumi, amma sai dai in kakalarsa aka yi ne, to wannan kuma kaga wani abu ne wanda yake artificial, wanda ba zuwa maka yi ba, kai ka jawo shi. To shine sai shari'a ta ce to in kakalarsa kai akwai ramu a kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa man istaqa'a fa alaihi alqada wa man dhara'ahu alqai'u fala qada alayhi.
Na'am.
Duk mutumin da ya kirkiri amai, to akwai biyan bashin azumi a kansa. Domin wannan kirkirar tasa da fitowar amai din da yake kirkirarre ya karya masa azumi. Amma kuma idan amai ne ya zarge shi kawai, Wato ya taho ne ba tare da shiri ba, to wannan babu komai a kansa.
Ya taho.
Hakan nan irin su gyatsa, hakan nan irin su magwas, sai ya zamto idan mutum shi ya kirkire shi zai bata masa azumi. Amma kuma idan ya zo masa ne, to wannan ko da ma ya sa shi ya fitar da wani abu, babu komai a kansa. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na ga malam yana tambaya ne akan shin wai akwai zakka a kayan kadarori da mutum ya saya ya ajiye su?
Kayan da mutum ya saya ya ajiye shi a matsayin kadara wanda bai bajilar da shi wa kasuwanci ba, wannan babu zakka a kansa. Kaddarar da mutum ya siya saboda wata rana, kaddarar da ka siya saboda ka samu surplus na kuɗi, ba ka da abin da za ka yi, amma ba ka saka shi a kasuwa ba ne ba. Amma irin mutane masu cewa su komai nasa na kasuwa ne, ko da kaddarar ma an ka zo za ka taya za a sallama maka, to wannan akwai zakka a kai. Duk abin da yake urudu tijara wanda ake kawo shi yake juyawa shine akwai zakka a kai. Amma duk wani abin da yake ajiye shi kadai aka yi, babu zakka a kansa. Wallahu ta'ala alam. Duk da cewa saɓani tsakanin malamai a zance, amma zance mafi nagarta shine babu zakka akan wato abin da yake kaddara. Fili ne ka siya, gida ne ka siya, wani abu ne ka siya fix ne, ko wani abu ne wanda yake ana motsa shi, inda da sunan kadara ne, ba wai ka saka shi a kasuwa ba ne ba, babu zakka a kansa. Malam Usman, da musulunci fa ce a cire zakkan nan fa, dan abubuwan da ake cire musu zakkan ba yan kaɗan ne.
Ɗan kaɗan ne, gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake mu.
Masha Allah. So wannan ma gabar tambayan yana kaman yana da alaka da wannan, cewa yake malam, washin akwai zakka akan gidan haya?
Gidan haya kaga shi ai ba shi ake juyawa amma kuma ya kawo kuɗi. To kuɗin da yake kawowa shine ake cire masa zakka. Kamar mutum mai motar haya ne, ai ba za ka ce in ka zo cire zakka za ka yi valuing ɗin motar ka da kake juya take kai take kan titi take kawo kuɗi, a ce za ka cire mata zakka ba.
kawo
Amma abin da ta kawo za a cire masa zakka.
Zakka.
Ba wai kuma in an tashi cire zakka za a yi lissafin kowane abu. Misali, ina da motoci 10, kowace akwai fayil ɗinta, la'alla wannan ta yi shekara, wannan bata shekara ba, wannan ta kawo abin da bai kai zakka ba, wannan ta kawo abin da ya wuce zakka. Daga zarar zakka ta kama ka, misali a ce a wannan shekarar ko a wannan watan mutum a ce ya mallaki miliyan 2 zuwa 'yan yafi, ba zan iya tuna adadin yaushe ba ne, amma dai miliyan 2 ne ko da 100,000 ɗaya da ɗan wani abu. Daga zaran ka mallaka, to nan gaba duk abin da ya ƙaru akan dukiyarka ne, ko da shi wannan abin shi ɗayansa zakka bai kama shi ba, in dai ya cancanci zakka, kawai za a ringa lissafi ne akan wannan, ba wai za a ringa cire ma kowanne nasa ba.
Nasa daban ba.
Ko da abin da ka samu ɗin shi bai kai shekara ba, ba za ka ware shi ba, za ka ringa ɗorawa ne akan abin da yake Hannu.
hannu.
Saboda haka tambayar da ta yi akan gidan haya, babu zakka akan gidan haya, amma akan abin da aka karɓa na kuɗin haya akwai zakka a kansa.
haya, eh.
Za kuma a haɗa shi ne da sauran dukiya sai a cire masa zakka.
Da ake da shi a hannu.
A bari in faɗi wani abu kuma.
Na'am malam.
Duk wani abin da kuma mutum yake amfani da shi, ɗau misali gidanka naka na kanka, ai shi ba gidan haya bane ba.
Ainihin kuwa.
Shi ko ba kayan kasuwanci bane ba. Abin da kake wato yin amfani da shi, ko motarka ko dokinka ko jakinka Ko wani abin da yake kai kake yin amfani da shi, shi ma babu zakka a kai. Kamar da ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu zakka kan dokin ɗaya daga cikin ku da ke hawa. Da wannan ne aka wato kiyasta aka sa akan motocin da muke hawa, mashin da muke hawa, sauran abubuwan da ya zanto muna amfani da su, su ma babu zakka a kai. Abin da ake da ta baba akan zancen zakkansa, duk da cewa ana amfani da shi, shine wato kayan karau na mata, Tunda ka san abu ne mai kuɗi da yawa, Kuma dama so ake a ringa ɗan ɓamɓara daga jikin talakawan da suke neman abin da za su kai bakin su, daga kuma waɗancan da suke rayuwa irin ta luxury, a ringa wato ɗan karɓan wani ana basu, tunda ka san harkar zinare ai kuɗi ne mai yawa.
Na mata. Da yawa. Shi ne ma kuɗi.
Yawa, wanda akwai saɓani tsakanin malamai, shin akwai zakka akan abin kayan adon mata ko babu zakka akan kayan adon mata? Ni abin da na fi gamsuwa da shi shine cewa akwai zakka akan kayan adon mata. Hukuncin zakkansa hukuncin kuɗi, musamman tun da shi daga zinare yake. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Malam, sai mai tambaya na gaba kuma cewa ya ce nasiha yake roƙo malam yi wa iyaye game da auren dole ma yara.
To, ina tsammanin a cikin wannan shirin a kowace shekara ai sai an taɓa wannan gabar.
Gaskiya ne.
Zance akan wato auren dole. Abubuwa ne guda biyu da ya kamata a lura da su akan maganar auren dole. Uba dai shine tsayayye akan iyalansa. Uba kuma shi ke duba maslahar iyalansa. Uba kuma shine wanda yake mai kiwon iyalansa. Lalle yana da ta cewa a cikin wato zaɓa wa yarsa miji, ko da kuwa ta cewar shine ba da shawara. Ba za a ce kawai ba shi da zaɓi, ba shi da ruwa da tsaki, stakeholder ne a cikin harkar. Saboda shi ne Allah subhanahu wata'ala zai tambaya idan ya bari iyalansa sun lalace, ko sun yi abin da bai kamata ba, ko sun rungumo abin da bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Kuma ƙarshe in ma rigima ne ta faru, kansa za a koma. Shi ne zai fi jin zafin wannan abun, shi kuma zai bi mata kadinta.
Gaskiya ne.
A lokaci guda kuma ita zuciya daga ganta nan, Malam Usman, haka Allah Maɗaukakin Sarki ke ƙulla tsakanin wasu zuciyoyi su ƙaunaci juna, wasu kuma ga ba wai laifi aka yi ba, amma haka kawai ba ma yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa alqulubu junudun mujannada, ma ta'alafa minha atalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf.
Allahu.
Zuciya da gansu nan wato runduna runduna ce. Idan waɗanda suka dace da juna suka gamu, sai su yi kawance. Idan waɗanda ba su dace ba kuma, sai kowa ya kama gabansa.
Samu saɓani.
Don wani lokaci mutum ba laifi maka ba, ba wani abu ya aikata a wanda kai zai sa a ƙi shi ba, amma sai ka ji haka kawai zuciyarka ba ta kwanta da shi ba. Wani lokaci kuma sai ka ji wani shi kuma zuciyarka ta kwanta masa. Wannan kuma haka Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara. To dai ce zaman aure zama ne wanda yake is a lifetime business, abu transaction, wani abu ne wanda ba a sa tsammanin rabuwa sai dai mutuwa, na har abadin abada ne. To kuma ka san zo mu zauna zo mu bata.
Tabbas.
Idan kana son mutum, kana ƙaunar mutum, wato za ka ɗaga masa ƙafa. Wasu abubuwa ma na aibu kai ba za ka gani ba, saboda wannan soyayyar ta rufe maka a idanu.
Ya rufe.
Shi yasa da shi auren zaman aure zama ne na dindindin. Musulunci tun a farko ya yi kira da maganan cewa akwai fa soyayya, ba wai kawai addini ko kuma yan uwantaka ko zumunci ko kuma dai wani abu na daban ba. Allah ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin alamar samuwar Allah ko a hankalce, yanda Allah ya tsara zamantakewar aure, ya sa zuciya take iya amincewa da juna. Ka tuna ga yarinya tana da kamun kai, maza ma wato daga zaran an ce mata gasu sai kaga tana nokewa, ba ta so su ganta. Amma in aka ce an ɗaura musu aure, shikenan fa komai kuma ya wuce. In dai da wannan ne, wato ba komai. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ya ce ya sanya ƙauna da kuma tausayi a tsakaninku. Wannan ya saka cewa dole a kula da maganar ƙauna din.
Gaskiya ne.
Kai uba, abin da aka ɗora maka shine yi ƙoƙari ka mata sharhi, ka mata bayani, ka wayar da kanta, ka lallaɓa ta, ka mata ƙarin baya, gamsar da ita cewa wanda ka hango mata ko wanda ka zaɓa mata cikin waɗanda suka zo neman ta ya cancanta ne, saboda a matsayinka na mahaifinta kai ne mai kula da maslahatta, kai ne mai kula da lamarinta. Ka yi mata wato hali irin na uba, ka zaɓa mata tsakaninka da Allah, ba wai kai ma ka bi wata maslahar ka ko ɗan mai gidanka ko wani abin ku na siyasa ko wani abu kake nema na duniya da wannan 'yar taka.
Da Allah.
Ka duba maslahar gaske, ka ƙaunaci 'yarka da gaske.
Gaskiya.
To a nan gudun musulunci sai ce al'ayyimu tustarda, ita budurwa a yi ƙoƙarin ganin an yadda da ita, an gamsar da ita, ta ƙaunaci ko ta yadda ko ta amince da wanda za a mata.
Wanda za ta
Amma wasayyibu tusta'zan, amma bazawara ita ai ta san jiya ta san yau, ita kawai wato za a nemi izininta ne, in ta yi shiru to tana so.
Na'am. Ƙwarai. Na'am.
Wannan kenan.
Haka ne.
So in ka kalli wannan za ga musulunci hakika ya ba wa mazajen dama, ya kuma ba wa 'ya'yan dama, saboda kaga ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd.
Dama. Gaskiya.
Wanda yake tsayayye akan ka dole yana da ta cewa a da baka shawara kan abin da ya kamata a ce kayi.
A kanka. Gaskiya ne.
To amma kuma ya zamto cewa shi uba ya ƙi ba da wannan damar, ya yi gaban kansa, ya aura mata mai yawa abin da ranta kwata-kwata baya so, tunda kowa da irin yadda yake son matarsa ta kasance, ko kowa da yadda take son mijinta ya kasance.
Ba so. Gaskiya. Ya kasance.
Wata tana son jibgayyen namiji, wata tana son dogo, wata tana son gajere, wata tana son mai dariya, wata tana son mijin da yake kam mai shiru, wata tana son mai ilimi, wata tana son mai kuɗi. Kowa daga da irin yawwa ka batta ya zamto cewa ya dace da wato ginin zuciyarta yadda take so, ka gane?
Kowa da irin. Ƙwarai.
Amma ba wai ka yi gaban kanka ka aura mata ba. In kai gaban kanta ba tare da ka tuntuɓe ta ba, in ka aura mata a haka, musulunci ya ba ta dama ta iya neman a raba wannan auren.
Na'am.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama an rawaito ya rarraba wasu auratayyan da aka yi su ba bisa so da ƙauna ba.
Na'am.
Ya raba tsakanin Abdullahi dan Umar da matarsa, ya raba tsakanin Uthman bin Maz'un da matarsa.
Na'am.
Duk waɗannan fa sahabbai ne.
Gaskiya ne.
Kaga ai masu addini ne. In ana maganar sunna aka kira Abdullahi dan Umar, kaga an gama.
An gama. Gaskiya.
Shi ko Uthman bin Maz'un ai mutumin manzon Allah ne.
Sosai.
Tare aka shayar da su da manzon Allah a gurin Halimatu Sa'diyya a cikin Banu Sa'ad, a tare aka shayar da su.
Sosai. Sosai.
Ta kaga shi yasa lokacin ma da ya rasu, bayan an binne shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga ya je ya kinkimo wani hogi, ya zo ya ajiye a daidai kan kabarin, akan kan kabarin.
Sosai.
Ya ce na ajiye ne li ata'allama bihi ala qabri akhi, don na gane kabarin dan uwana nan gaba ko na zo mazan masa addu'a ko zan ziyarce shi.
Addu'a. Gaskiya.
Wannan ba shine dalilin da yasa za ga ake dora wato alama a to mutane suna ɗauka duwatsu, kuma sai a ɗaura duwatsu kowanne iri ɗaya.
Duwatsu.
Kaga mutane sun ɗauka kamar wani ɓangaren binne gawar ne dole a sa dutse.
Gaskiya.
A ana sawa ne a matsayin alama.
Dole a sa dutse. Neman
To amma kada wani kuma ya wuce gona da iri, ya je ya yi wani abu da yake mai tsada ko wani daban, ko wanda zai bambance kabarinsa a cikin sauran kabarruka, ko ma ya yi rubuce-rubuce, wasu ma su gine-gine.
Gaskiya. Gaskiya.
A in wani ya sa dutse mai babba, wani ya saka wanda yake ƙarami, wani sai ya saka wani abun da zai iya ganewa wannan nasu ya sha na daban in ya samu, ko kuma sun yi wani abun da ke zai iya gane alama, matuƙar dai ba wai ya wuce gona da iri ko ya yi dan ya kambama wannan kabarin ba, bambance kabari a cikin sauran kabarurrukan mutane, to wannan kuma a laifi ne.
Gaskiya. Kabarin ba ne.
Malam Usman,
Na'am.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba tsakanin shi da iyalinsa saboda an yi auren ba bisa ƙauna ba.
Na'am.
Wata mata mai suna Asma'u binti Khudam, na shashaka wannan hadisin.
Haka.
Asalin hadisin nan cikin Bukhari, amma lafazin ba na Bukhari zan karanta ba.
Na'am.
Cewa ta yi gurin ta ce gurin manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, inna abi zawwajani li ibni akhi liyarfa abi khasisatahu, fa khayyara laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-amra فقالت أجزت عن أمر أبي ولكن فعلت ذلك لأعلم النساء ليس على الآباء من الأمر شيء.
Allahu akbar.
Ta je gurin manzon Allah take cewa mahaifina ya aurar da ni ma ɗan ɗan uwansa dan ya ɗaga matsayinsa a cikin dangi.
Haka.
Ka ji ma manufar baban kenan, dan a ce shi mutum ne mai zumunci, dan mutum ne mai karamci.
Mai karamci.
Ta ce amma ni ko ba na son sa.
Sai manzon Allah ya bata zaɓi: in kika so ki zauna da mijin da baban naki ya aura miki, in kika so kuma a raba auren. Ta ce to ajastu an amri abi, na yadda da abin da baban nawa yayi. Dama na yi ne saboda in gwada ma iyaye cewa ba su gaba ɗaya suke da ta cewa akan wa za a aura ba. Dole sai an bata dama, zuciyarta ta kaunaci abin, zuciyarta ta so wannan abin. Shi uba kullum aikinsa shine wato nusarwa, gyarawa. In ya ga cewa akwai cutarwa ne kuma dole ya tsayar da ƙarfin tuwo. Saboda haka a lalle auren dole za mu iya cewa ba shi da gurbi a musulunci, amma kuma lalle a ringa ba wa iyaye dama a matsayinsu na manya, na matsayinsu wanda suka ɗauki ɗawainiyarki, wanda duk abin da ya je ya dawo kanki ne, kansu ne zai koma, su ma su taka tasu rawar ta shawara da nusarwa da kuma gwada abin da ya dace. Wallahu alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gama yana tambaya ne akan hukunci ko kuma matsayin yin aure a masallaci.
To, aure a masallaci wanda ake yi, hakika a cikin hadisi amma wanda yake mai rauni, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a alinun nikaha waj'aluhu fil masajidi wadribu alaihi ad-duffa, ko al-ghirbal, ko wani lafazi kamar haka, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a sanar da aure. Musulunci ba aure a ɓoye.
Haka ne.
Don in mun ga wance da Malam Usman, mun san cewa sun yi aure ne, matarsa ce. Amma magan shi kawai da wata yarinya wacce mun san ba yarsa bace ba, kuma na suna tafiya suna riƙe hannu, sai mu ce wannan ko da tijan abu nan ne. Amma in aka ce an ɗaura aure, kaga ba wani wanda zai samu damuwa. A Malam Usman, amma kada fa ka aure yarinya karama, ba na ce haramun ba ne ba. Dole a dinga lura a nan gurin, a ringa lura da abin da ya dace, ba fa haramun ba ne ba. Malam Usman, sai aka ce manzo Allah ya ce waje aluhu fil masajidi, ku sanya shi a masallaci, a masallaci. To amma lafazin ku daura aure a masallacin bai inganta ba. Amma dai ko da bai inganta ba, yana gwada maka abun na da asali.
Haka ne.
Saboda haka ba laifi ba ne ba dan an daura aure a masallaci, ba laifi ba ne ba dan an daura aure a ƙofar gidan yarinya, iyayen yarinya, ba laifi ba ne ba dan an daura aure. Amma duk inda aka yanke cewa a hada gurin a daura auren, ko sai dai kawai dole mu yi nasiha. Ban san masu kallon mu a garin su ba. Mu dai a garuruwan da muke rayuwa akwai wasu abubuwan da muke ganin ana yi a masallatai yayin an zo ɗaurin aure, waɗanda kuma wannan keta alfarmar masallaci ne, musamman idan akwai auren na isassu ne, wanda lokaci ne na siyasa, wani zai zo, za ga yadda suke shigowa masallaci suke hayaniya. Wasu ma marasa tarbiyya da rashin sanin girman masallaci, har za ga suna watsa kuɗaɗe a cikin masallaci, mayara suna dakawawa. To kaga irin wannan wajibi ne na masu kula da wannan masallacin su dakatar da wannan abu. In ba haka ba, Allah su zai kama, domin su ne aka danka amanar masallacin a kansu. Wa anal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai na Allah ne, bai kamata a yi wani abin da ba kira zuwa ga Allah da ko maslahar al'umma a cikin masallaci ba. Amma baka gani cewa a musulunci an hana saye da sayarwa a masallaci saboda wannan harƙalla ce ta duniya zalla? A musulunci an hana abin cikiya da sanarwa a masallaci saboda wannan ma harka ce ta duniya. Manzo Allah sallama yake cewa wanda ko gan shi yana saye ko yana sayarwa a masallaci, ku ce la arbah Allahu tijarataka, kada Allah ya sa ka ci riba a kasuwancinka. Wanda ku gan shi kuma an shaida dalatan, yayi shelan batan wani abu a masallaci, faqulu la raddaha Allahu alayka, ku ce kada Allah ya saka samu. Fa innal masajida lam tubna lidhalika. Masallatai ba an gina su ne dan harkar abu nan. Masallaci gurin ibada ne, guri ne da ke ba mutane nutsuwa. Bai kamata a kawo hayagaga da harigido a cikin masallaci ba. Irin waɗannan abubuwan ya kamata a gyaggyara, da kuma yadda wasu isassu Ko masu mulki in suka shigo, ka ga jama'a suna tuɓe takalminsu a cikin gaban masallaci gabanin su shigo, su kuma su shigo da kantama kantaman takalminsu a masallaci ɗauke da bindiga. Wannan ba na ce kada a shiga da bindigan ba, amma dai ya kamata duk wanda zai shiga masallaci ya shiga da girmamawa da mutuntawa.
Da gurin ibada ne.
Idan kuma kana jin cewa kai ba za ku iya tuɓe takalmin ku, ku je can ƙofar gidan ku ɗaura auren, ba a masallaci ba, saboda masallaci guri ne mai daraja.
Gaskiya.
Wallahu ta'ala alam. Ku ne kuke neman albarka a cikin wannan auren, mai ba da albarka shine Ubangiji.
Gaskiya. Shi ne Allah. Ƙwarai ƙwarai.
Kuma wannan guri ne da Allah ya ce a kiyaye shi, a mutunta shi.
Na'am.
Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, wa man yu'azzim hurumat Allah fa huwa khairul lahu inda rabbih. Wannan wani symbolic abu ne na addini, a sha'ira ne, alama ce na gurin ibada da bautan Allah. Guri ne da Allah ya sanya shi mai daraja. Saboda haka ƙara girmama shi alamar tsoron Allah ne, wulaƙanta shi kuma alamar tawaya ne na imani da kuma wato rashin cikarsa.
Gaskiya ne.
Wallahu alam.
Gaskiya. Mala, akwai gaban da yake jikin bara da ake ta yanzu a masallatan nan. Da an assalamu alaikum warahmatullah sai ka ji nan ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi.
To Malam Usman, wannan tambayar ka ne kenan.
Nawa ne?
To a wato kamar yadda ku sani da cewa bara haramun ne.
Na'am. Eh.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fataha babal mas'alati fataha Allahu alaihi babal faqri.
Allahu akbar.
Wanda ya buɗe wa kansa ƙofar talauci, wanda ya buɗe wa kansa ƙofar bara da tumasanci, Allah ya alƙawarin buɗe masa ƙofar talauci.
Bara. Na'am.
Ashe yana daga cikin abin da ke dawwamar da talaucinka na har abada, ya zamto ka zamto kai mabaraci.
Kullum mabaraci.
Na taɓa ganin malamin mu Dr. Bashir Aliyu wata rana, duk da cewa ga mutum ne mai yakana, mutum ne mai sauƙin kai, amma an yi da sallah ina kusa da shi, sai wani mutumi ya yi irin wannan caran, assalamu alaikum, in na ga malam ya shi ya hana shi, na ga ya faɗa shi, kana so ka yanke mana alaƙa tsakaninmu da Ubangiji mu ne?
Na'am. Na'am. Yawwa. Ba askar ba komai ba.
Ba azkar. Wato ina tausayin masu wannan abu. Wato hakika ina gani da yawa daga cikin suna jawo kansu bala'i ne, domin kuka zo ku kange tsakanin bayan Allah da me da mahalicci su.
Ina lillahi. Da malici. Gaskiya.
A lokacin da ake mai da hankali a yi zikiri, mai da hankali a ambaci Allah, ku hana su.
Ambaci Allah.
Kai ku zamto kamar shida. Ni ina gani kamar ma shidanu ne suke ziga su su zo su tada wani har gido a masallaci. Lokaci guda sai ka ji wa masallacin ya kaure, mutum ɗaya, biyar, shida, sai ma ka rasa wa za ka ji, kuma kullum zancen ɗaya.
Hayaniyan fa sai ka ji ya kaure. Wallahi. Kuma ka bar wannan masallacin ka je wannan da yake lokacin sallah ya daban-daban.
Saboda haka ya kamata da waɗanda Allah ya ɗora masu jagorancin masallatayya su samar da kyakkyawan tsari akan wannan abu.
Masha Allah. Tsari, masha Allah, masha Allah.
Amma ya ka domin hakkinsu ne su kula da masallaci, su tsaftace shi, su kula da jin daɗin ibadar wanda suke zuwa sallah masallaci.
Suke zuwa masallaci, masha Allah, masha
Wannan kuma yana daga cikin abin da ke hargitsa masu ibada, baya sa su yi ibada su cikakkiya.
Allah. Gaskiya.
Ba dole sai a masallaci za a yi roƙo ba.
Za ka riƙe jama'a.
Saboda haka a samar da yanayin da ba wannan ba.
Gaskiya.
Kuma ni dai Malam Usman, duk wanda ya min irin wannan a masallaci ba na ɗauka an bashi, domin ya fusata ni, ya ɓata min addini na, kuma ya ce min yawa.
Na'am. Gaskiya. Ka ɗau abu ka bashi.
Ya dai kamata gaskiya ne a nemo tsarin da za a taimaka wa waɗanda ba su da shi.
Ba su da shi ma da
Kuma duk al'ummar da ba ta yin wannan, wato al'umma ce wacce take marar makoma mai kyau da kan gado.
kan gado. Gaskiya, gaskiya.
Matuƙar yaranmu suna bara, alaba ku mu samu abin miya, sun yafi da fatar bunsuru a cikin makarantun tsangaya, matuƙar da musakai barkatai da makaho har da makauniya babu mai tanyansu a Hausa duk, babu shakka sai mun sha wuya.
Ƙwarai. Madalla.
Na san za a ce an yi an yi an yi abin an kasa wato samowa bakin zaren.
Bakin zare.
Abin da ke faruwa Malam Usman, ka san mu kullum abubuwa da ake ba da gaske ba ne ba.
Kuma shi.
Kowane program ana yi, waɗanda aka ɗora su suke gani ta faɗi musu ƙasa gasasshiya, damar ya same su kanta su kamfaci wa mai abin da za su kamfata.
Ya sassa.
Wannan ya saka da yawa kowane abun aka fara yake filin, amma bayan da za a ce wai ga wata matsala a duniyar nan wacce ba ta da wato magani ko ba za a iya shawo kanta ba.
Astaghfirullah. Ba kawo ƙarshen ta ba.
Fatan mu Allah subhanahu wataala ya shirya mu daga wannan yanayi, daga wannan kaskancin da muke samun kanmu a ciki, domin ko a Lagos ko a Ibadan ko a ƙasan Inyamurai, in ka ji an yi bara, in ka juya za ka ga Bahaushe ne.
Malam Bahaushe ne. Allah.
Kai Bahaushe baka da zuciya, za ka sha kunya nan duniya in dai da irin wannan halin ne.
Astaghfirullah. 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 Masu kalmar sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin wannan shiri namu. Kar a manta, kamfanin Hollandia ne take ɗaukar nauyin gabatar da wannan shirin. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disin, Limamin Salatu Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokar nake ci da ko.